Jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Babu wanda yake da daraja ko babu wanda za a ce masa ba kuru ba sai Allah. Shi kaɗai ne ba kuru ba. Idan babu wa'annan, ga yamin inda za ki ce min wanda bai da daraja ce. Kina nufin sun fi ofsa kuru ne? La'ananan Allah kuma? Okay. Kin gani? Ah. Garin nan yawa na rana.
Amma abin gwanin ban sha'awa. Allah sarki. Yanzu wata ran haka za mu zo da 'ya'yanmu bayan mun yi aure. Ko?
Ban ji me kace ba, me kace?
Na ce bayan mun yi aure ma haihu, haka za mu zo da 'ya'yanmu.
‘Ya'yanki ko kuma ‘ya'yanmu?
'Ya'yanmu da ni da kai.
Ke? Tunda muke da ke taɓa miki magana aure?
O dama yaudara ta kake yi.
To yanzu idan aka ce ne aure, na isa aure ne ma tukunna?
Kwarai kuwa.
To ai ko na isa aure yanzu ni ban isa haihuwa ba. Ke wai tsaya. Wai da yake wannan magana a ina muka da ke?
A bibi mana.
A bibi kuma yake magana aure tsakanin ni da ke.
Eh.
Hai da ke kanwa na kawo Kano ko? Kin ga abin da nake so da ke. Daga rana irin ta yau ki take hanyar can, zan yi tawa hanyar. Kar ki ƙara tunkara ta mazan wannan. Na faɗa miki ki. Kin fahimce ni?
Haba dan Allah.
Ke.
Lalle an gaishe ki. Sannu da aiki. Gaskiya kina da ƙoƙari ba kan chatin ɗin. Duk mutum ya bai hana kansa sukuni.
Ka san me nake ne a chatin ɗin?
Sai kin gaya mu.
Kawai Indiyanci nake koya.
To makaranta ko inda kike shiga baki sanar da ni ba.
A'a. Kawai dai wani na samu a nan wai yana so ya koya min Indiya.
Sai ki ƙara himma ai, domin na ga lalle kina so ki koyi indiyancin nan sosai.
To ba ka koya ka bar ni ba?
Ah! Kai arne, na ci da yaƙi, na ci ta da yaƙi wallahi.
Saboda Allah.
Wallahi cewa ta yi tura mata da fix ina.
Ina son ta Bilal, kuma so mai tsanani. Tunda nake chatting ban taɓa haɗuwa da yarinyar da na ƙaunarta a zuciyata ba sama da ita. Ina mata so kuma so mai tsanani. Kuma ita ma yarinyar she serious.
Wai da gaske ko da wasa?
Amma kuma ka san wani abu? I'm scared. But I don't know why. Wallahi muryarta daɗi ne ita kamar ana busa sarewa.
Shege wata har voice note take ma yarinyar nan ko?
Wuce nan ji dan fillo. I may exchange ɗin phone number yanzu.
Da kyau namijin duniya. Kai namiji ne.
Ga wani gardi ne yana turo min request. Ban dai san kowa ba.
Ya sunansa?
Bara dai in duba an gani. Wai Elvis. Ka ji wani sabon suna kuma.
Elvis. Elvis ɗan gatan mata kenan.
Wani shagen gayan ne kawai. Gaskiya ne. Kin yi ba ƙarya. Amma sai da kin yi kin san matsala ta? Matsala ta guda ɗaya ce. Yadda muka yi da kiya bibi, haka za mu rabu da kiya bibi.
Yanzu kana nufin ba duk voice ɗin da kake tura min ba da gaske kake ba?
Duk wata magana da nake faɗa miki ta harkar voice note ko kuma ta chatting, duk gaibu ne, babu abin da yake fitowa daga zuciyata, duk daga baki na ke fitowa. Kin fahimce ni? Harkar iska muka hawo muka haɗu kuma ta nan za mu sai. Sai mun haɗa bibi ko? Idan kina da ra'ayi kya ƙara pingin ɗina mu ɗora inda muka tsaya. Na baki lafiya.
Yanzu tsakani da Allah abin da zaka min kenan. Na gaya maka abin da ke tare da ni amma ka ce ba ruwanka da ni.
Abin da yake damun ki ya damun ki. Wannan abin a jikin ki. Idan kin ga dama ki zubar, idan baki ga dama ba ki bar shi a jikin ki ki haifa. Ki rungume bebin ki. Bai dame ni ba. Daga harkar chatin kawai? Kin ga ba kanki faro ba ko ba kanki somo ba. Tare gare ki.
Ka za ka ma?
A'a, a'a. Ni dai a faɗa mun da zan ga wannan kyakkyawar fuskanta saboda na gaji da jamun rai da ake yi. Da gaske ko da wasa? Gobe? Farin ciki. Ai na za mu haɗu. Na kusa in ganka. Alright. Yeah, I love you.
Ke nake so in kina so zuciyata na baki, in kina so sai ki taso faɗi na baki masauki. Ke na baso zo ki ban so zuciya za ta yi shauki. Baitukan so su na kwaso gare ki zan yi burki, wallahi na baki zuciya. La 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 la.
Ina kuma zaki je?
Wallahi saura kiris in fashe da kuka.
Ina son na kashe wayoyina gaba ɗaya domin duk wanda ya shigo nan gurin akan ido na shigo.
Kana nufin kaga shigowa ta kenan?
Ina kallon ki, kina try din number ta baki samu ba ko? Ni kuma ina gefe can ina dariya.
To ai kaga wannan sai ka sa in ji tsoro. In ɗauka ko kai mugun mutum ne daga farkon haɗuwar mu ka fara min haka? What?
Na ji tsoro ne. Na buya kuma saboda idan naga kin fi ƙarfi na sai na san inda dare mu.
To ai kai ma jin ka yafi ganin ka, saboda dama ina ta tsoron kada in yi zaɓen tumin dare an.
Ni ma dama faɗa miki ne ban ba. Domin gaskiya wato da ganki kin fa fili kyau.
Da gaske kake?
Ke zan tambaya, da gaske ke ko da wasa?
Ainihin tun da na ganka kuma sai na ji babu abin da zuciyata take so sai kai.
Ni ma tun da ka shigo nan gurin ido na kan keki, domin kin riga kin jefa ni kogin soyayyarki. Tsaye wannan da muke da ke a yanzu ji nake kamar na haɗe ki. Let's have a seat.
Kai sarkin rawa dan mazari ya kai.
Kai abokina, I'm very very deeply love with her.
Kai abokina, baka da kyau fa.
Wato abokina, ban taɓa son wata 'ya a duniya ba da ji ina ƙaunar ta irin Sumi. Irin san da take min ni kaina har bani tsoro yake.
Are you serious?
I'm very serious. Watanni da kaina nakan tambayi kaina da kaina, amma na rasa gano menene matsalata.
Kai abokina, abin nema ya riga ya samu, ba wani sauran miƙa hannu ko roƙo. Kawai ka tsaya kai amfani da damar ka kawai, ka ji? Ni ma kar ka manta na ga mata wani ke nema. Ta.
Yes!
Yes too.
Me yake damun ki ne?
Babu komai.
Idan kin ga dama ki gaya min, amma ni dai na san ba abin da ke hana mutum bacci illa damuwa.
Ni ba abin da yake damuna. Kawai ni ma baccin ne ya ƙi zuwa.
Shikenan.
Hakika baki wa Faruk adalci ba. Kamar da ni ma baki min adalci ba. Hatta ke kanki baki wa kanki adalci ba.
Me dalilin ka na faɗin haka?
Saboda zamana da ni a gidan nan, na fuskanci Faruk mutum ne na kirki, kuma mai taimakon mutane, mai dattako. Gaskiya baki kyauta ba da kika soyayya da ni.
Samir kenan. Ai ni tun da nake ban taɓa san mijina Faruk ba. Kawai na aure shi ne saboda wani dalilin da bai zama dole in faɗa maka ba.
Da gaske kike?
Ya kamata kuma uzuri. Jaririyar zuciya ce da ni. Na fi so in yi soyayya da mai jini a jika ba irin Faruk ba.
Hello? Bayan jiya kin fita unguwa, yau ma za ki sake fita? To shi ke ba damuwa, zan turo miki Samir sai kai ki unguwa. Kin ga dakata. Ban yadda ki fita ba tare da shi ya kai ki ba. Yawo, zai zo. Hello Samir.
Samir, I love you.
Siyama, kin san me kike faɗa kuwa?
Cewa na ina son ka. I love you, Samir.
Ke nake so in kina so zuciyata na baki, in kina so sai ki taso faɗi na baki masauki. Ke na baso zo ki ban so zuciya za ta yi shauki. Baitukan so su na kwaso gare ki zan yi birki. Wallahi na baki zuciya. La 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 la.
Kallo ne.
Kai nake kallo.
Tun da na shigo nan gurin na fara jin kamshin turaren jikinki. Da kuma na fara kusa da ke sai na ji kamar a jikina yake. Wutar sanki sai ƙara horuwa take a zuciyata.
Ka gaya ma wannan wutar ta bi a sannu. Saboda ba na son zuciyarka ta ƙone. Ka ga in taka zuciyar ta ƙone, ni ma tawa ƙonewa za ta yi.
Da gaske?
Ka kalle ni. Na maka kama da mayaudariya?
Ah.
To me ka gani?
So, ƙauna, sadaukarwa, amincewa. Na cinka?
Eh mana, kuma da ƙari. Anyway, mu je cikin mota. Akwai abin da zan baka.
Menene?
Burin zuciya ta samu masoyin gaskiya. Burin zuciya ta samu masoyin gaskiya. Burin zuciya ta samu masoyin gaskiya.
Ranka ya daɗe, lafiya na ganka a cikin gidan nan haka?
Lafiya lau. Ai dama na sa fitowa da dare. An yi irin wannan kewayen. Baka taɓa gani na ba?
No. Ban taɓa ganin ka ba.
Ba damuwa, je ka kwanta.
Wuya na samu san gaskiya na dace hasashe kila wakala ne ba zai zama gaibu ba. Fatan da nake zama mu abadan da'iman ba farraku.
Na kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau. Bismillah, zauna. Zauna. Samir, kamar yadda na yi maka alkawari, na samu maka aiki.
Na gode. Ranka ya daɗe, Allah ya saka alheri.
Amin, amma kar ka damu. Ka manta tamkar ƙani na kake. Ka ba sai ka mun godiya ba. Baya ga haka kuma ina so maka albishir da cewa zan mallaka maka katafaren gida. Bayan nan kuma amma da sharaɗi. Sharaɗin nan da ya ko shi ne sai ka kawo min matar da aka aura. Sannan. Ya na ga yanayin ka ya canja?
Eh, ba komai kawai ne, na rasa me zan ce ne.
Samir, yau wace rana?
Yau Lahadi.
Lahadi ko? Don Allah ya da rana ita yau mai zuwa kamar haka za ka fara aikinka. Sannan kuma a ranar zan mallaka ma gida. Ina kuma son ga matar da aka aura.
Na gode. Na gode mai gida. Allah ya saka alkhairi.
Kar ka damu.
Allah ya saka alkhairi.
Ci gaba da harkokinka.
Wanda ya taki sa'a gurin Allah ya yi godiya. Gamo da katar na yo da sa'a duba ina dariya. Na san bani shan wuya, na samu san.
Hello? Na'am? Ah, ranka ya daɗe. Lafiya lau wallahi sai aiki. Wallahi kwana biyu ne wata ta samu matsala ne, shi sa na daina chatin din ma gaba ɗaya wallahi. Ah, na san unguwar ma sosai ma kuwa. Ah, godiya nake ranka ya daɗe, godiya nake. Ranar Lahadi ko? Ok, to shikenan ba matsala insha Allah. Thank you, sir. Na'am? Number nawa? Ora to shikenan sa, ba matsala. Godiya nake sa. Yes!
Wanda ya taki sa'a gurin Allah ya yi godiya. Gamo da katar na yo da sa'a duba ina dariya. Na san bani shan wuya.
Na kira ki ne saboda ki zama shaida akan alkawarin da na ɗauka wa Samir. Domin yau ce ranar cikawa. Gogowar haka kana cin ofis ɗinka. Sannan kuma bayan kana cin ofis ɗinka ka mallaki gidanka. Amma fa shari'a na baka gida shine sai ka fito da matar da zaka aura. Sannan ka ji ko?
To.
Kana da ita? Ko za ka iya fito da ita?
A ranka da babu.
Baka da ita ko? Fine and good. Idan baka da ita abu ne mai sauƙi. Ni zan iya baka.
To, ba matsala.
Na san ai ba za ka iya ba ko? Na baka.
A ai ba zan taɓa ƙi ba ai.
Za ka iya aurenta? Tambayar ka nake, za ka iya aurenta? Ke za ki iya aurensa?
Ranka ya daɗe. Siyama ce fa matarka.
Ba damuwa. Na san mata ta wuce yar gaya haka.
Haba Faruk, ka dinga magana cikin hayyacinka mana.
Ko bai miki ba ne? Idan bai miki ba, wannan ya miki? A ina za ka dawo dawo dawo. Bismillah. Bismillah. Zauna. Kar ka tafi da zauna zauna zauna. Dama kai muke jira. You are part of the whole thing. The party is just beginning. Ki ma ki zauna. In wannan bai miki ba, wannan shine Nasib wanda kuke bibi chat da shi, ko ba shi ba ne? Ko ba kai ba ne?
Ranka da ni ne. Dama
Ni ne. Mijinta. Ni ne.
Amma ya aka kasa ina chatting da Nasib?
Ga Wani gardi ne na turo min request. Ban dai san kowa ya ba.
Hello? Kwana biyu na je ka shiru.
Wallahi kwana biyu ne wata ta samu matsala ne, shi sa na daina chatting din ma gaba ɗaya wallahi.
Ah, to wannan ai ba matsala ba ne. Ka zo in ya so sai in baka sabon waya ko?
A godiya nake ranka yadda, godiya nake. Ranar Lahadi ko? Ok, to shikenan ba matsala insha Allah. Thank you, sir.
Okay. Salam. Na fara zargin ki ne daga lokacin da Samir ya shigo gidana ya ga hotonki.
Faruk ya tsani maci amana. Ina fatan za ka kiyaye, saboda na ga take-takensa ya yi zurfi a cikin ƙaunarka.
To amma Siyama, ya zan yi da soyayya da ke cikin zuciyata? Baki san cewa gani na da ni da ke ya fama min wani ciwo da yake damuna ba. Siyama, me yasa kike yaudare ni?
Samir, kana cikin hankalinka kuwa? Matan aure ce fa ni, kuma a gidan mijina kake gaya min waɗannan maganganun? Samir, ina son ka yanke duk wata alaka da take ta sanayya da ni da kai a cikin gidan nan.
Da haka nake bakin ciki sanar da ke cewa na tsane ki. Sannan kuma na sake ki saki ɗaya.
Ta samu masoyin gaskiya wanda ya taki sa'a gurin Allah ya yi godiya.
Faruk, ka yi haƙuri. Na yi maka alƙawarin zan canja. Zan koma yadda kake so. Zan sauya daga halina da ka sani. Ka yafe min.
Na dace a sashe
Ba zai yiwu saboda ba kya cikin raina yanzu. Ba zan iya zama da ke ba. Ba kya so na tsakani da Allah. Yanzu duk wata tuba da ake zaki ne kawai saboda kina gudun kunyar duniya. Ina baki shawara tsakanin Samir da kuma Nasi. Ki yanke wanda kike so. Idan kin yanke wanda kike so, sai ki sanar da shi. Ko kuma ɗayan sai ya haƙura.
Wanda ya taki sa'a gurin Allah ya yi godiya. Gamo da katar na yo da sa'a duba ina dariya.
Kar ki matso kusa da ni. Domin a yanzu ba na buƙatar ki fuskacin da nake. Na tsane ki. Ba na ƙaunar ki. Wadda ba san darajar aure ba. Wanda Allah sa na gano ki tun kafin faɗa tarkon sanki.
Ni ce. Ka taimake ni dan Allah.
Yayin godiya gamo da katar na yo da sa'a duba ina dariya.
Samir, na san ba za ka guje ni ba. Amma kai ne masoyina tun farko. Kai ne masoyina na asali. Dan Allah kar ka guje ni kashi.
Kila wakala ne ba zai zama gaibu ba. Fatan da nake zama mu abadan da'iman.
Kada ki kuskura ki ƙara matsowa inda nake. Domin a halin da nake ji a yanzu, in kika matso kusa zan iya kashe ki. Ki bar ki jin gaya miki. Na tsane ki.
Zuciya ta samu masoyin gaskiya. Wanda ya taki sa'a gurin Allah yayin godiya.
Samir!
Samir! Da sa'a duba ina dariya. Na san bani shi wuya. Na samu san gaskiya na dace. Hasashe kila wakala ne ba zai zama gaibu ba. Fatan da nake zama mu abadan da'iman ba farraku ba. Kullum mi ta ci gaba har ƙarshen rayuwa a taƙaice.